وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. Mu ta yau wanda muka mata take "Kalmurabbi yakunu murabba", yadda malami yake haka ɗalibi yake, yanayin malami yanayin ɗalibi. Kamar da kowa ya sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yake cewa akwai lokaci da za ta zo a ƙarshen rayuwar duniya, duk wanda ya riƙe sunna kamar ya riƙe garwashin wuta ne. To mu da wannan lokaci mun fara gani hakan ɗin ta fara kasancewa, ko Allah bai kaddara mu gaba ba, a yanzu ma mun gani, mun ga yadda take. Ya zama yau duk wanda ya riƙe sunna, wallahi a ƙaramin kari shine ya dinga gamuwa da bakin ciki, ya dinga gamuwa da bakin ciki. In ya wuce wannan, to shine fa zai kasance karau ne tsakanin sa da ‘yan uwansa. Kaga abu yayi muni. Ko babu abin da ya fi musiba wa addini a ce tsakanin malami da malami akida ta raba, ko akida ta haɗa, amma za ga ana gaba ne da juna. Wannan ba ƙaramar musiba ba ne wa addini, ba ƙaramar musiba ba ne wa addini. A ce malami mai iddiyayin sunna yana jin haushin wai mai yin sunna, ko kuma malami mai iddiyayin sunna shi yana gaya wa al'umma gaskiya, amma shi ba za a gaya masa gaskiya ba. Kai, ta yaya hakan zai yi? Gaskiyan ba ta da kyau ne kake gaya wa al'umma, ya kai malam? In tana da kyau, me yasa in an gaya maka ranka ke ɓaci? Bai dace ranka ya ɓaci ba, bai dace kwata-kwata a ce ranka ya ɓaci, in dai ka san kana yawa al'umma, al'umma kuma suna amsawa, kai ma an maka ka amsa. Ko akwai wanda ya fi ƙarfin nasiha ne? Babu, babu. A kaman ba wata musiba yanzu wallahi da duk wani ahalin sunna ke fama da shi da ta wuce wasu nau'in musibu guda uku. Na farko, ƙungiyar 'yan siyasa. Wallahi duk mai ahalin sunna mai tsayuwa kan gaskiya, wallahi yana fama da wannan nau'i ne, da wannan nau'i na ƙungiyar 'yan siyasa. Na biyu, ƙungiya na 'yan ɗarika. Wallahi kana karantar gaskiya dinga fama da su. Na uku, ƙungiyan masu iddi'a'in su wai ahalus sunna ne. Wallahi ka dinga fama da su suma. Ka dinga ganin bala'i nasu, sharri nasu, fitina nasu, wallahi ka dinga fama da shi kenan. Don mun gani akan dakta, wayannan kungiyoyi uku suka haɗu suka dinga wahalar da dakta, suka dinga azabtar da dakta, har Allah ya ɗauki rayuwarsa, wallahi bai huta ba. Ƙungiyar 'yan ɗarika, ƙungiyar 'yan siyasa, kafin ƙungiya masu kariyar sunna. Duka wannan su ukun nan wallahi suka sa dakta gaba har ya tafi. To, kaman tula kaman kayanta, wallahi duk inda ɗalibin dakta yake, wallahi baya shakka akan gaskiya, abin da dakta ya tafi akai, wallahi baya shakkan tafiya akan ta.
Fursunan zaman waje, fursunan zaman waje, mu ba za mu ma yi hijira, mu ba hijira. Sai dai a yi fursunan a fito, a yi fursunan, in ma za a mutu a mutu can, ba mu fi Ibnu Taymiyya ba. Don haka duk a cikin wayannan guda uku wanda ke yaudaran kansa wai duk dakta ya tafi za a tauna ko aya tsakuwa ko don aya ta ji tsoro, wallahi babu. Wallahi ba wanda zai yi ba daidai ba mu iya gaya mashi a mu ɗaliban dakta, wallahi babu. Duk yanda kake da gata, tuna ƙungiyoyin nan duk suna tafiye ne da gwamnati su dama. Wannan kungiyoyi biyu ne, da masu yin sunna da yan ɗarika, duk da gwamnati ne, komai nasu hakan ɗin ne da gwamnati dama. To wallahi duk ba wanda zai ba daidai ba, wallahi mu ƙyale mu yi shiru, sai mun gaya masa gaskiyar al'amari, don da mu je Allah ya tuhume mu je mu fita mun kare kanmu a gaban Allah, wallahi mu ya fi mana. Don haka in ma ana ganin wai za a yi a yi wasu abubuwa don bayan ba da ana kamar dakta ne da yake yin abin, mu yanzu bari a murkusa, wallahi ba za a murkuso ba. Allah ba za a murkuso ba. A yadda malami yake haka da wallahi gaskiya ba ta fin karfinsa, sai dai ko da bakin bindiga jikin kansa. Wallahi ɗalibansa, wallahi mu ma haka muke. Kara ɗauka ko akwai abin da za a iya yi ya sa mu taka birki a faɗan gaskiya wa kowaye in ta kama, wallahi babu. Allah babu. A san da wannan, muna isar da babban sako da babban baki, a san da wannan. Ba abin kunya ba ne ma a ce wai kana iddiayin sunna, ka ci mutuncin malamin sunna, wai ko kai ba za a ci naka ba? Eh, ma ka ci naka ko ba za a gaya ma gaskiya ba? Ka ce kai ba za a gaya ma gaskiya ba? A mu dai ba za mu ci mutuncin ba, amma wallahi mun gaya ma gaskiya. Don mun ce za mu ci mutunci, wallahi malamai da za mu masu bakaken magana a yau, wallahi Allah yawa yadda suka dinga cin mutuncin malaminmu. Ba za mu manta ba ne, wallahi har mu mutu ba za mu manta wannan abu. Wayannan malaman, duk malamin da sai dama ya cutar da malamin mu, wallahi ba mu taɓa manta. Kuma dakta kafin ya bar duniya, wallahi duk wani mai cutar da shi, wallahi ya gaya mana, wallahi mu ya gaya mana. Kai wasu in ma an yi mitin da aka tura masa, wallahi ya sa mana abin ne. Don wallahi dakta da Allah ya masa wani basira ne, da yanzu ne za a yi ta a Najeriya. Don wallahi wasu sauti na mitin da akan tura masa ma, wallahi mun ce tura masa, ya ce a'a. Ce tura mana ba za mu komi ba, da yanzu kan wallahi bayan za mu yi ta. Allah kama ya san abin da zai biyo baya, ya dinga ki sai dai kunna mana mu ji ga malam wani fa duk girmansa, ga abin da kita muryarsa da komi. A yi mitin, ana fita za ga wala daga cikin mitin an tura wa dakta. Dole ko wasu malamai muna ganin su ne kawai dai abin nan kawai kawai a tafi ne kawai, muna ganin su hoto ne kawai. Yasa wasu malaman sunnan su ma sai dai mu kalle wanda ba san su ba, su gan su kamar ahalus sunna ne, amma mu a wurin ba ahalus sunna ba, cikakkun ahalus sunna a ragaggu ne a ahalus sunna ne. Yawwa, wannan saƙon kenan. Musiba na biyu wanda ta tinkare mu, wallahi babban musiba ne, ita ce malaman sunna wanda da wallahi kowa ya san su ahalus sunna ne, kowa ya san jihadin da suka wajen kafa sunna a Najeriya, da wahalhalun da suka yi, da tsayuwa kan tauhidi. In ka ji karatuttukansu na da, amma inda za ka haɗa da maganganunsu na yanzu, sai ga suna tuka da warwara, sun gamu da zamiya. Wallahi zamiya ta ɗauke su. Lokacin Allah ne a gabansu, amma yanzu duniyan ci a gabansu, sai ya zama maganganunsu na yanzu na warware na baya, na baya na warware na yanzu. Abin da ke faruwa kenan yanzu haka malamai. Wannan ba karamar musiba ba ne. Kaga fatawan malami a da yana warware maganganunsu na yanzu, ko.
Ko kuma maganganunsa na yanzu suna warware fatawoyinsa na baya. Wannan wallahi ba karamar musiba ba. Kaga malaman da sun yaki bid'a mukaffira iya yaka, bid'a mukaffira sun yake ta iya yaka, amma yanzu ne suka dawo suke bakin na bid'a mukaffira. Wannan ba musiba ba ne? Wallahi musiba ne, musiban ma ba karama ba. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana innamal a'mal bil khawatim. Lallai aiki, wani babban aiki da ake dubawa kan da me ka cika, ita ne abin duba da me za ka cika. Amma a ce kana matashinka ka tsaye da sunna, ka yi yaki a kanta, ka yaki shirka da bid'a mukaffira, ka dawo yanzu kana ɗaure masu gindi, kana ƙarfafa su. Haba, wannan musiba ai za kai jarrabawan ta kai, wallahi ta kai jarrabawa. Rasul jarima ai ya rasu, to kura ta biyo bayan rasuwarsa ba kaɗan kaɗan ba. Rasuwar rasul jarima, akwai masu iddi'a'in sunna waɗanda suka yi ta'aziyya, wasu a ta'aziyya suka jefa, suka turo wakilai, wasu ko sun tako tattake suka zo da kansu, waɗanda maganganunsu, abubuwan da suka aikata da maganganunsu yana warware fitoyin baya. Kanmu ya kulle, kanmu ya kulle. Amma a haka, duk da haka, dole ahlus sunna, wallahi mai kishin addini, wallahi dole ya magana kan wannan. Wallahi duk mai kishin addini zai magana kan wannan. Saboda addinin musulunci an gina ta ne akan alwala wal bara, ka so wanda ya so Allah, ka ki wanda ya ki Allah. An gina musulunci ne akan haka. To amma abu ya dawo ya zamo a yanzu idan ka yi magana, duk da suka zo ɗalibai da sun yi ca, ba an yi ca ba ne. Wancan sati muka huɗu ba kai wani karen farauta, malamansa sun yi abin da ba daidai ba, kuma shi wai zai kare karen farauta, bai sai ya kare ba. Muka ce ya bari su kare kansu. To abin mamaki, akwai wani babban malami a kasan nan wanda in ka bincike rayuwarsa na baya, wallahi ya yi duk abin da ya dace wa sunna ka yaba masa, amma shi ma ya fada cikin wannan jarrabawa na zamiya, na zamiya. Shi yasa wallahi duk abin da mutum ke roƙon Allah, Allah ya tabbatar da digansa har mutuwa. Kar ga yau kana sunna ka ga dinga bankama, baka san gaba ba. Ka roki Allah har Allah ya ɗauranka kana kan sunna, kawai shine addu'a. Amma wallahi wannan duniya abin tsoro ne yanzu. To wannan babban malami da wallahi muna mutunta shi, amma mu iya mutuncin mu da mutum fa bin Allah, iya ganin girman mu, girman ka a idon mu, wallahi bin Allahnka, bin Allahnka. Gwargwadon saɓanin mu da kai, gwargwadon yadda kake kaucewa Allah iyaka. Malamin yana cikin wanda suka zo, to sai ce zai irin zai kare zuwansu. Wallahi ba za ta karu ba, ba za ta karu ba. Ya zauna zai kare zuwansa, fara cewa ai rashin uslubi ne zuwan, a cewa har zuwansu ana kushi, ana ganin laifi ne. Zuwansu fa ta'aziyar ra'asul jarima, ra'asul kufri akbar, wanda fa ya kare rayuwarsa wajen gina wa Allah kishiya, abokin bauta. Kai shi kan shi ma ya ce wa kansa Allah ne, don mabiya da yawa Allah suka ɗauki shi.
Ka ce za ka zo wannan ta'aziyar kuma ka ce za ka kare kanka addini, Allah babu wuri. Allah ya za wallahi da na ga za sai na fara tausaya masa malami, na ce ayya malam, girman ka da ya ɗan rage ba zai zube, zai zube. A duk lokacin da abin da ba addini ba ka nemi ka ba ta gurbi a addini, wallahi sai Allah ya tozarta ka, wallahi ya kawo wulakanta. Na yi mamakin wannan malami, wai har da kalmar jahilci ko wai rashin uslubi. To malam, jahilai za su yi tambayoyi yau, kai haƙuri. Jahilai za su ma tambaya abin da ba su gane ba, kuma rashin uslubi, insha Allah yadda ba mu da uslubi a mana haƙuri, a rashin uslubin za mu isar. Tunda ya ce rashin uslubi ne, rashin hikima ne na da'awa. Sun yi wani supreme, suna da wani ƙungiya na Supreme Council. Wannan ƙungiya akan haɗu lokacin da Ahlus Sunna suka je suka abin da za a je a haɗu a gaba ɗaya a je. Lokacin da wannan suka ce to adalci ne a ce su ba a zo masu ba. Eh, haka ne, amma abin dubawa, wannan malami kuma yana ce shugabansa ya yi ta'aziyya, yana nan a wurin. Daga shugabanka bai je ba, amma ka wanke kafanka ka gado shi wurin ta'aziyya, shugabanka bai je ba. Kuma mun ji irin nau'in ta'aziyyar da shugabanka yi, mun ji ya ce Allah ji kan musulmi, mun ji zuwanka. To shi ya tura ka shugaban don na san. To dai tambaya na farko shine, da wannan Supreme Council da kuka haɗu, maja, mu a fahimta muke kiranta maja, amma sunan da kuka mata Supreme Council kaci. Da Supreme Council da ita babban kungiyanku wanda da a karkashinta kake tsaye car baka rawan kafa, wanda an yi aikin da duk hassadan mutum bai so kushe ayyukan da aka yi ba wannan ƙarƙashin ƙungiyar, da wannan Supreme Council da wannan shugabancin, wanne ne kake bi? Mu abin tambaya malam, wanne ne ka fi mutunta, wanne ne ka fi bi? Duk ma fili dai ba za mu maka hukunci ba dai, amma abin da ya bayyana mana, ita Supreme Council ta fi maka wanda kake bi. Tuna shugabanka bai je, bai ce kuma ka je ba, don bai ce ka je ba. Tuna shugabanka ma na ji aidan yana cewa to ya wani mutum ya zo mutuwa ya ce alhamdulillah, bayan ya ce wa kansa Allah, to wai alhamdulillah da yake gode masa? Mai wannan magana ba zai je ta'aziyya ba, wala ga dukkan alamu mai wannan magana ba zai je ta'aziyya ba. Gaskiya, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk gabanka da mutum, duk sabaninka da mutum, in yayi abu na gaskiya ka ga ka faɗa yayi gaskiya. A wannan wuri wannan shugaban yayi gaskiya. Muna saɓani a fannoni na siyasarsa, amma wannan wuri wallahi yayi daidai. To malam, wannan Supreme din kuma aidan dan Allah manzon Allah sahabbai sun irinta cewa idan wani mushrikai in sun mutu sai mu'minai sahabbai su je su gaishe su, kuma in musulmi ya mutu sai sahabbai su je su gaishe su. Ko malam ka ce ai a lokacin a yanzu a cikin wani Supreme Council akwai ɗansa, kuna nan kuna tare da 'ya'yansa ma, kuma ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya yi sallah wa Ubay bin Salul, yana da ɗa mumini. Kaga to zaka ji toka da rafa a cikin mangaran barau hakan nan kawai zaka gani. Manzon Allah ya ja masa sallah, ya ba da mayafinsa masa likafani, kuma yana da ɗa wani mumini Abdullahi kenan. Kowa ya sani ai, ya zaba na wani, kowa ya san wannan matsalan Abdullahi da ubansa Ubay bin Salul. Shi ya zo roka manzon Allah duk ya je wannan abu. Ya tattara manzon Allah ma ya je wurin, kuma a dalilin zuwa manzon Allah sai da mutane dubu nawa? 70,000 ko suka musulunta da a kabilan Ubay bin Salul. To malam, muna da tambaya a nan.
Dan Allah malam, kai da ka zo, mutane dubu ne suka musulunta a dalilin zuwanka, suka dawo sunna, suka bar ɗarika? Ya malam, dan Allah ka gaya mana, dan Allah ka gaya mana, mutane nawa ne suka musulunta a dalilin zuwanku? Mutane nawa suka gane sunna, suka bar bid'a, suka koma sunna? Dan Allah ka gaya mana. Wannan ɗaya kenan. Nan can kuma ka ce manzo Allah akwai ɗa ne na Ubay bin Salul, wani mumini. To wannan a cikin ra'asul jarima akwai mumini? Dan Allah gaya mana wanne ne ahlus sunna, cikakken ahlus sunna a cikin ahlus ra'asul jarima, wanda a dalilinsa kuka rufa kuka je din don cin albarkacin shi yana sunna, wanda mu za mu auna magana da cewa ai ko don ɗan nan na Ubay bin Salul manzo Allah ya yi wannan karan. To ku waye ɗan ra'asul jarima ahlus sunna wanda kuke tare da shi, kuke gwagwarmayar sunna tare da shi, kamar da manzon Allah yake gwagwarmayar tabbatar da addini tare da Abdullahi? Waye malam? Muna tambaya malam, muna tambaya, jahilai na tambaya, don ka ce mana jahilai, ka ce ba mu iya da'awa ba, kai da ka iya. To mun ga yaya aka yi abin haka, ya aka yi abin ya saba haka, ko ɗaya bai zo daidai da manzon Allah ba. To me ne kawo kissa? Wannan kissa ne babu ɗaya naka da zo daidai da manzon Allah. Kai, hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin bai sani da ya je sallah ɗin. Ka san mun yi a wancan kwanaki ko a wancan juma'a kai muka ce duk ahlus sunna waɗanda san sai ta ɗebe su yanzu, sai su karanto hadisi ko aya, sai su tsaya inda bukatar su take, ba za su yi gaba ba, saboda gaban za ta warware baya. Ka kawo mana Allah ya manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah wa Ubay bin Salul, haka ne, tabbas ya tabbata. Kafin ya yi sallah ai Umar ya dinga jan shi, ce zai je sallah munafiki? Ai ya ko ba yi ba, ya ba faɗa shi ma. Amma bayan ya ji ya yi sallah, wani lokaci aka ɗauka Allah ya saukar da aya? Ba a ɗauki lokaci ba, Allah take saukar da aya. Allah ya ce manzon Allah: wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala takum ala kabrihi. Allah ya ce kar ka sake sallah wani munafiki har abada, kar ka sake masa sallah, kuma kar ka sake tsayuwa kan kabarin su. Daga wurin manzon Allah zai karanta har ya bar duniya bai sake sallah kan ruwan wannan ba. Yanzu an gaya mashi sai ce ku je ku yi sallah ga to kai malam, babban malami, duk na san wanda haidai ya girme ni, don an cire shekaru a cikin shekaru bai kai na aure ba ma, wallahi bai kai na aure ba, wallahi bai kai na aure ba. An cire shekaru na cikin shekarunsa, Allah bai kai na aure ba. Ina ne na san lokacin da ake gwagwarmai izala, shi za duk malamai izala wallahi ba wanda ban san yanayin gwagwarmai da wahalan da ya sha ba. Yawanci na san duk aka zo aka rabu ma duk ina nan da girma na, ina ma bariki. Ka san a dama ce mutum na bariki, ka san sai ya kai ya kai. A yanzu ma balle da yanzu da aka haifi yaro da wayo ma. To malam, dan Allah, manzon Allah, Allah ya hana shi. Manzon Allah kuma ya je ne kafin saukan aya, bayan saukan aya bai sake zuwa ba. To kai ayan ya buye maka ne, amma kuma Allah muka yi ja a lokacin. Ka san wannan ayan menene ya sa wai kuma ya ja ayan a wuri? Na ce wani irin malami ne wannan ne kai? To ka lura a filin Allah ka yi aiki, ka jawo ayan da ke hana aikin, ka kawo hadisi na manzon Allah, aikin manzon Allah da ke kake so ka tabbatar, sai mu ga aiki na manzon Allah ya saba wa yanda kai yadda ka faɗan ma da bakin ka ba faɗa, wallahi ya saba. Don ga tambayoyi biyu, ka ce wannan ɗan mumini, wannan yayin abin akwai ahlus sunna a ciki? Babu. Ka ce manzon Allah dalilin sallan mutane 70,000 sun musulunta, Kai dubu nawa suka dawo sunna? Wannan muna buƙatar wannan tambaya, malam. Ko manzon Allah an saukar da aya ya daina, kai baka san ayan ba ne, amma kuma ga Allah rammanka ya ja maka ayan. Wannan irin son zuciya ne, wanda wani irin son zuciya ne. Wai zai kare kansa fa da wannan mummunan aikin da suka yi, wai sai ya tashi a dali aidan wai zai kare kansa duk a cikin kariyar. Wallahi ka ji abin matu kado rabi dace babban malami irin wannan malami, wallahi ka tsaya kana wannan kwaban ba, tunda ka riga ka yi kwaba, ka yi shirme, ka bi son zuciyanka, to abin da ya dace kai shiru. Duk bayananmu, duk surutanmu, ka toshe kunnen ka kai shiru, shi ya fi maka. Don wallahi kana tofawa, kana tofawa ba daidai ba, za a sake jin mu dararram. Wallahi mun tsaya muna warwarewa. San da wannan ka ce wai ana Albani ne ko wani Shek Gumi, wai ya je Rasul Jarima ya je anan, Shek ana na Shek Jafar shi ma Rasul Jarima ya je. Akwai inda Allah ya ce mushriki ba zai zo ta'aziyar mumini ba? Amma ka ba mu inda aka ce mumini ya je wa mushriki ta'aziyya ya masa addu'a. Mun ji addu'o'in da ku yi, a ba mu guri. Wannan wai shine hujja dai ya jeje in mutum yanzu kamar yadda yake shirka, kai ma ka fara shirka malam? A dan Allah da kai ma ka fara shirka, tunda ya jajje kuma bari ku zo masa kenan. In yayi shirka kuma za ku yi shirka kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam, bai dace ba. Ai da ƙoƙarin yake nuna ai kamar manyan malaman da suka je daga Najeriya duk suka je wannan ta'aziyyan annabawa ne. Malam, kafin mu je koyi na annabawa ne malaman? Dan Allah annabawa ne? Wallahi da kanka ka san ba annabawa ba ne, ba sahabbai ba ne, ba tabi tabi'i ba ne, kai ba sa ma cikin kusa da kurunul mufaddala. Su ne za ka kafa mana hujja da su malam? An wuce wannan lokaci, wallahi an wuce wannan. Matasa su ilimin su, karatun su ya wuce wannan wurin. Ba a wautar da matasa yanzu ba da dalila ba. A'a, wai manyan malamai sai fara kira. A cikin wanda ya kira akwai malamin da wallahi akwai lokacin da ya farkon ƙungiya yake karatu ya ce caccakan shirka da bid'a mukaffira. Kai akan yana karatu wani malamin bid'a yana cewa ana masa sujada yadda irin sujadan da ake a Bauchi, irin sujadan da ake a Lagos, irin sujadan da ake a Makka, irin sujadan da ake a London, irin sujadan da ake a Maiduguri. Wai malam, to kana jira sai an ce maka arne? Ba haka ba ne? Yace malam, jira kake har sai an ce maka arne? Me yake gwadawa? Arne ne. Amma me ya kai shi yanzu ta'aziyya? Kuma shi za ka kafa mana hujjar shi malam? A dan Allah malam, shi za ka kafa mana hujjar shi? Haba malam, dan Allah ku dinga gane cewa matasa mana na karatu. Dan Allah ku dinga ɗaukan masu sauraron ku, akwai masu fahimta mana. Yanzu ba da ne, lokaci ya wuce da za ka yi burin burin wa mutum. Ka ji malami ɗaya, to wani malami da aka hujjar shi ne da yana yakan shirka ya dawo yana son shirka, da yana kyaman shirkan ya dawo baya kyaman shirka. Wani malami da aka bani hujjar shi a musulunci? Dan Allah dai. Wai kuma aidan ya sake wani malami shi ma, sai na ji malamin ma matacce shi ma aidan, wanda babban malaminmu Awwal Albani, Shek Awwal Albani, ya yi maganganu a kansa game da yadda yake rusa addini. Ba za mu manta ba, ko ba ku saurara ba. Aidan dakta wannan duk abubuwan da yake yi, wallahi dakta yakan gaya mana. Wai da shi zai kafa hujja wanda ya ce alwalawu walbarawu hauka ne. Dan Allah mana, da shi ya kafa mana hujja? Alwalawu walbarawu hauka ne wanda akan ta gina musulunci, shi za ka zo ka ce dai ya je wuri mu mu ɗauka wani abu.
A ba na ce muku ba, ni na san limami. Na ga limami ya je ya yi kashi. Kawai ɗaura wandonsa ko abin shi zai zauna ya alwala, ya je zai yi sallah, zan bi sallah? Wallahi ba zan bi sallah, don ba limami ba ne. Ana ce masa liman, liman, wallahi ni ba zan ce masa liman ba, don ba zan bi sallah ba. To irin wannan ne abu ne fa ke faruwa. Ko ba gane wani ba gane ba, masu ganewa sun gane. Sai a kira, don kaga liman ce limami, ni an kira shi da wani suna ne bambara kwai. Wannan san in limami ne, wallahi duk inda ya kashi zai zo sarki tukunna kafin ya alwala. Kuma ka san duk abin za ka yi in sarki babu, duk abin a rushe ne sallah, alwalan babu, sallan babu, komai babu. To bai sarki ba, kawai hawa alwala ya zo ja ku sallah. Da irin su za ka kama mana hujja malam? Saboda Allah dai, saboda Allah. Wai kai, wallahi abin malamai ya kamata su gane cewa mana ana karatu. Wannan mummunan abin da ka yi, ka ce za ka kare ka samu mata gurbi a waje a cikin addini, wallahi babu shi malam. Aha, me kake ta tun ɗazu ne kai? Wa alaikum assalam.
Malam, wannan malamin ya sani.
Eh, wannan malami ya sani.
Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah.
Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah.
Bai sani ba.
Bai sani ba ne, ai shine.
Sallan ba ta tsarkake wanda aka masa.
Ba, shi ma ya faɗa, ai sallan ba ta sa an rage masa komai ba, shaka shi ma zuwan su ba zai sa a rage wa ra'asul jarima komai ba. A Manzo Allah fa shi kafin a saukar da aya ne, kai an saukar da aya da shekara wajen 1000 da wajen 400 da 400 da a sa na sama ya zama shine shekarun wannan malami.
Ba ma ya sani.
In zai fi yan kan da kaɗan zai fi yan kan. A ba ku san ba ga an rubuta shekarun malamai ba ne kwanan nan a cikin ma wasu malamai daga mai 53 ne, ko su malamai suna girme su. Wala da ya 55 na dinga gani su kamar hoto. Wallahi 50 da akwai wani babban malami kuma a nan Najeriya wanda wallahi ya same mu makaranta lokacin yake ce, "Malam, ka girme ni." Na ce a ya faɗa shekaru, wallahi na ga na girme shi. Amma da mafarki ba za ka taɓa ɗauka wallahi na girme malamin nan. Saboda kamalan kafin shekara 400,000 an saukar da wani aya kafin a haife ka, amma ayan ba za ka iya binta ba, kuma har ga ka iya jawo a san Allah manka ya ja ayan. To me ma'anar jan ma ayan a wurin? Wala na kasa gane muhallin shahid na kawo ana aya, don kai ka sake kare ta kanka ne. Ai manzon Allah har ne ba aka ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, kar kai sallah wanda ya mutu, kaga hani ne. Wala takum ala kabri, kaga da hani ne ba, hani ne ba, wala wala wala. Amma kuma ka zo ka aikata, kuma ka kawo ayan, kana so ka tabbatar da aikin da kai. A'a, wallahi na kasa gane wannan ayan me manufanta abinta a wurin Allah, me abin na ta a wurin, me muhallin shahin na wannan ayan a wurin. Aha.
Sannan kuskuren da yake ciki babba.
Kuskuren da yake ciki babba.
A zuwa wajen da ya yi shi yake gwada wa mabiyansa ba ya tare da wa'innan.
Mai kyau, ai saƙon da yake isarwa kenan, cewa mabiyan su san fa yana tare ne, yana tare da su ne. Mu kuma da tabbatar mana da zargin da muke yi na majansu, sai da tabbatarwa ya ce suna da ƙungiya Supreme Council. Da bakin sa ya faɗa Supreme Council, kuma da su ne suka haɗu. Manzo Allah bai taɓa yin wannan ba. Yahuda sun so ya ɗan sassauto su, sai su haɗu, sai su haɗu. Allah ya hana. Amma su sun zo sun yi, kuma ya ce wai zai kare da ayan Qur'ani wannan mummunan aiki da wayannan malaman suka yi, wa har malami zai iya zama ya ce zai kawo aya ko hadisi ya kare wani mummunan aiki, kazamin aiki, aiki mai kazanta, ya ce zai kare. Wallahi ba addinin musulunci ba, wallahi ba addinin musulunci ba, karya ne. Haba, wallahi malami ya ta ban mamaki. Nace ka zo ka mummunan aiki, ka bi duniya da son zuciyanka, sai ka ja baki kai shiru. Duk abin da muka faɗa, da mu ba za mu shiru ba wallahi. Duk girman malami, duk girman malami, wallahi ba daidai ba sai mun gaya mashi. Ba an fara ba cewa in mutum ya faɗi gaskiya kama a kulle.
Ku da kun haɗa kai da gwamnati kafin a kulle mu, to gwamnati ma muke gaya mata gaskiya. Ita mai sa dare ɗin ma wallahi ba za ta yi abu mun shi mata shiru ba. Balle kai da ya ka bi sawu. Kuma abin da ka ɗauka wannan wallahi ba za ta bulle ba, wallahi ba za ta bulle ba. Aha, wa alaikum assalam.
Ko kuma da ga su abu ba shi ba kana son yaro za su girma ya kunyata su.
Ya ƙwarai, yaro ya kai khalifa mai jan kyalle, eh, mai jan mayani. Nan muna da mai mayani, a nan can mai jan mayani ne, sai da bambanta. Eh, khalifa mai jan mayani.
Sai ya kunyata su.
Bayan sun zo din yana gwada ai tare suke. Ai wautan da masu karyan sunna ke yi da maja ɗin nan, su suke cutuwa wallahi. Sunna ake cutarwa don su ba taba jin kunyan bayyana akidar su ba. Ku ne ahli sunna sai ku dinga ɓoye naku wai saboda ku tafi tare, su ba su ɓoye nasu. Kuma ya karance musulmi ya dinga ɓoye akidarsa, wannan lalacewa ne wannan. Bayan sun zo sun koma, ya ce su Muhammadawa fa su ba su ne tsakanin su da Wahabiyawa har abada. Bayan sun zo fa, sun gafa, sun zo fa, duk zuwan kamala min baka ji ba, bari mu sarma sako. Duk zuwan ku wallahi ba murna suka yi ba.
Haka ma ya ce musu makiya manzon Allah.
Hasali ma ya ce muku makiya manzon Allah. Koma dan Allah tura maka karatun da khalifa mai jan kyalle yayi bayan komawanku, dan Allah ka saurara. Kamun Allah wallahi ya tozarta su. Wannan wallahi kuma kaɗan kenan ba ku gyara ba, kaɗan kenan wallahi wannan tozarta ku. Ba ku ga tozarci ba wallahi, kaɗan kenan.
Ko sun musu kara ga shi kuma bai kara.
Ku kun masu kara, shi bai muku kara ba. Ada ba su ba san kara ba ai. Wallahi bai sani ba, bai sani ba. Ba wani ma shashe sama ne wani inda zai sami dama dama zai hana cewa a sake ce wayar mutane arna. Ka ji ba Qur'ani zai yaki da ita ba. Malaman duniya ta yi kyau, wai malaman menene capacity ko malaman capacity, ana hawa mota ana komi, malaman capacity kenan. Eh, to dan Allah ne abin mamaki da na ji malaman nan da wasu ba su fararen gemu ne irin na wannan ne wani iri. Dan Allah kana matashinka baka yi wayannan kwama calan ba sai da ka ɗau sufa kafin duniya ta shiga maka ne. Yanzu ko ni irin wannan kwaɗayin wayannan malamai ni na yi zai yi kusan ni daidai ne da suka girme ni ma dai, amma dai wallahi babu a raina, wallahi babu a raina, babu a raina. Ka gama yarintanka kana ba da dawa a yi abin nan difa'i wa sunna, ka gama rayuwanka kana kare sunna, amma ka zo ka sufa kuma ka dawo shirme kuma. Haba malam, wallahi abin tausayi ne wani malam. Wallahi na dinga tausaya musu kawai, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gyara wayannan malaman. Amma a ce su tafi a haka Allah ya daura su, me za su gaya wa Allah? A dan Allah ne. Amma ga kama wannan bawan Allah Abubakar Giro, wannan dole kowa ya ba mashi Abubakar Giro. Wallahi tun sunnan farko har ya bar duniya akan teki bai canja ba. Haka muke da duk malaman da su kasance har su je su tafi ba canji, amma malaman duk su cancanta. Aha, me kike cewa? Wa alaikum assalam.
Malam mai wancan
Eh, khalifa mai jan kyalle.
Ya tabbatar ma duniya cewa ko makiya wata shi fa dai na baya tare da wani.
Abin da ya ba shi da take-take kar mabiyansa su gafa wayannan sun zo kuma a fara sassauta masu. Sai ya bayyana ce fa taku tana nan, makiya manzon Allah ne su. Amma su wayannan malaman sun zo sun gwadawa, sun ba da sako, sun ba da aika da babban baki a yi sarwa mabiyansu cewa fa da su da yanayin ɗari ka faɗe ne a daina kyaman juna. Don abu ya faru da su tankar ya faru da kai ne. Har ma wani mai farin gemu ya fito kai lokacin da suke cin mutuncin, suka dinga cin mutuncin Sheikh Awal Albani, suka dinga cin mutuncin Sheikh Jafar, suka dinga cin mutuncin Dr. Idris, especially ma lokacin mutuwarsa. Amma ba sai cewa komai ba, gefen ɗariƙa ba su ce komai ba, gefen Ahlus Sunna sun ja baki sun shiru.
Amma sai yanzu da aka Jarima ya mutu, da yake akwai nau'i na munafinci a zukatan wayannan malamai masu karyar sunna, amma suka fito suna magana wai irin wannan bai dace ba. Ai ba yanzu ya dace ku faɗa, ku bar sun gama, sai an gama ya ku ci a kara kara. Ai track bai bata me Allah ya faɗa mana ne: faman itada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Wanda ya afka muku, afka mashi. Wanda ya muku maganan banza, buga mashi, sai a zauna daidai. Kuma rayuwarmu na yau, abin da ya dace kenan dama mutum ya kasance. Su mana alamu mun ji ciwon abin. In ku ba ku jin ciwon abin, dama kuna Supreme Council da su. Mu ba ma Supreme Council, ba za mu taba North Council balle Supreme. North Council ma wallahi ba za mu yi, balle wani Supreme Council. Maja a ɓoye, eh, maja muna a ɓoye, an san an faɗi sunan maja ɗin za ta yi muni. Mu ba za mu taɓa yi ba, babu ruwanmu. Saboda haka duk abin da ya tabbata na gaskiya, wallahi za mu faɗe ta. Sai dai ku ci gaba da kai wankaranmu, wallahi ba matsala. Yan ɗarika mun dama mun shirya, yanzu ma mun sake shiri wa 'yan ƙungiya, tunda an fara, ko ba fara ba? An fara, an fara, an fara. Ana ga za a tauna ɗaliban dakta, an ga sun taso, to bari a danne su. Wallahi ba za su dannu ba, wallahi ba za su dannu ba. Ɗaliban dakta, dakta ya mutu, addini ya tsaya? Duk mu yau mun mutu, addinin zai tsaya? Dakta bai fi mu ba, da ya mutu addini ya tsaya? Mu ma mutu, addini nan ba ta tsaya ba wallahi. Saboda ba daga kafa, ba sassauci. Mu da ba za mu ci mutuncin mutum ba. Kuma Allah ya sauwake ɗan gidan ɗalibin dakta, wallahi duk cin mutuncin da kawai ba ke kara ba. Iyaka ya warware maka matsalan da ilimi, kamar yadda dakta ya dinga yi, kalmurabbi ya kun murabba. Yadda wasu malamai a Bauchi suka dinga cin mutuncin dakta, iya cin mutunci wanda ya kai su kotu, wala za su ɗauru, tunda sun shiga mutuncinsa, kuma ya fi su kuɗi ne, kuɗi ne, amma wallahi haka ba abin da ya masu. Wallahi mu ma haka muke. In dai kai dai, in dai a fannin wannan addini ne ka ce za ka faɗi magana, to da dalilai za mu zo mu warware ka. Kai dai ka mana ta'addanci, to wallahi fa man ita da alaikum. Mu wannan aya muna ɗabbaka ta saboda rayuwa ne. Yawa, duk wanda kana mari na zan mare ka. Haka rayuwa ta gwada mana yanzu, salon rayuwa kenan yanzu. In mutum ya maka kamar shi wuf, balle ma kamar rayuwar mu na Najeriya yanzu, ka sai a zo ya maka wuf, kai ka ce za ka ji shari'a, sai a ji rubuce rubuce, shikenan magana an wuce. Shikenan wani akwai wani ma ce ka je ka jinyan kanka da ma dai yana maka tafka mashi, sai ku ja ku kwanci a gado asibiti, shikenan magana ya kare. Sai a ja a jira ku a yi rubuce, a kawo muku dan sanda, yan sanda suna zama ku a cikin gado suna jinyan ku. In kun gama sai a yi rubuce rubuce a sallame ku. Eh, kar ku sake, magana ya kare. A ba abin kenan ba, magana ya kare. Yasa wala Najeriya kowa ya zama waye, ana maka karama, ana maka yi salle maza karama kan mutane su taru. In mari ɗaya maka, ka mare shi, ka tokare shi, kafin mutane su taru sai a raba ku. Allah Allah, wallahi rayuwar mu ne yanzu haka, sunnan rayuwar ta zo mana yanzu. Kar mutum ya zama wawa, kar a gamu da yar hula, muna sa yar hula masu tsaya dubu wuce ₦100, 150 ba. Wallahi mun san yancin rayuwar mu. Yawwa, sai da gwada wani fin ƙarfi, to wannan dama ko ka san za a gwada fin ƙarfi. Yawwa, Allah Ubangiji ya ganar da mu. Wannan malamai namu, Allah ya shirya da su in masu shirya ne. In ba masu shirya ba ne, ya Allah ka magance mana su. Suna takawa sunna birki, suna isar da munanan sako wa wannan sunna din. Ya Allah ka magance mana su. In masu shirya ne, ya Allah ka shirya da su. Mu ko mabiya ya kamata mu buɗe idanuwanmu da kunnuwanmu, duk malami mu dinga bin shi ala basira, ala basira. Allah ba mu ikon bin su ala basira. Duk wani ɗalibi ko kuma wanda ya ga dama, dan Allah a shirye muke, dan Allah ya tofa, sai mu fara baje koli na dalilai. Ya da malaman ba haka ce ba, suna kana masu wai sai ba da gaza aka masu wani karen farauta bai fito yana kare su ba. Kafin wannan malami, babban malami, shi ma ya fito yana neman ya kare aikinsu da kanshi, shi zai kare aikinsu. Wallahi ba aya ba hadisi, malam muna jiran ka.
In akwai ɗaliban ka sake bincike mai kyau, a kawo mana dalilai wanda ya tabbata manzon Allah ya yi, sahabbai sun yi, ga dalilan Qur'ani da hadisi. Amma wannan ayoyi warware ka suka yi. Wallahi malam, warware ka suka yi. In nan makusantanka, in ɗalibanka ba su iya ganewa suka gaya maka ba, to mun gaya maka. Wallahi kayi tuka ne da warwara, kayi magana, kayi aiki, ka zo kana kare aiki, kana ta kuma warware aikin da kai, kana tabbatar da al'umma cewa wannan aiki ba ta da dalila a addini, ba ta da dalila a addini. Amma ka zama na ƙarshe ka abu. Alaikum assalam. Lokaci ya tafi fa yau, amma ya haƙuri, dama huɗu ba mu saba abin ba ko kamawa take, ayi haƙuri na yau. Wa alaikum assalam.
Kuma malama su san cewa akwai bambanci tsakanin usulubin da'awa na munafikin musulmi ma da kafiri ba ne.
To baba, Allah ma fa me ya ce ne? Yace ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waglus alaihi. Kaga ya ce arna a yake su, amma munafikan cikin mu fa waglus alaihi, kausasa musu lafazi. Kaga Allah ma ya bambanta, kausasa musu lafazi. Shine a lokacin aka yi hudubobi, ɗaliban dakta suka ce duk wanda ya zo wannan ahli sunna wallahi munafiki ne. Don ahli sunna kuma haka ne, maganganun sun gaskiya ne. Don ahli sunna gaskiya wanda ba zai je ta'aziyya na mushriki ba, wanda ce shi ma Allah ne, zatu Allah ne. Kuma za su iya karanta fa hadisan da manzon Allah hana a bisna mutum a masallaci ko a gina masallaci akan kabari, kuma su zo zama a gurin yayi aka bisna shi, kuma suka wanke kafa suka sako suka zo. Kai jama'a, kai jama'a, wannan lalacewa ne, wannan lalacewa ne ni kam. Ya Allah, ka gyara mana ayyukanmu. Ya Allah, ka wanke mana zukatanmu. Ya Allah, kar ka jarrabe mu ta imaninmu. Ya Allah, ya Allah, ka mana duk jarraba amma banda ta imaninmu, ya Allah. Kuma Allah, zaka jarrabe mu, ka jarrabe mu da abin da imaninmu zai iya ɗauka, ya Allah. Inna
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور